Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, 4 ga watan Janairu, shekarar 2022. Kan jawabinmu ya ce yadda ake magance tsaunuka kashi na biyu. Yadda ake magance tsaunuka kashi na biyu. Karatunmu na daga Fitowa Sura 17 aya 8 zuwa 13. Fitowa Sura 17 aya 8 zuwa 13. Amalekawa suka zo su yi yaƙi da Isra'ila a Rafidim. Sai Musa ya ce wa Joshua, "Zaɓo mani mutane, ka fita ka yi yaƙi da Amalekawa gobe. Zan tsaya a bisa dutsen da sandan mu'ajizai a hannuna." Joshua kuwa ya yi yadda Musa ya faɗa masa, ya fita ya yi yaƙi da Amalekawa. Musa da Haruna da Hur kuma suka hau kan dutse. Muddin hannun Musa na miƙe, Isra'ilawa sai su yi ta cin nasara, amma da zarar hannunsa ya sauka, sai Amalekawa su yi ta cin nasara. Sa'ad da hannuwan Musa suka gaji, Haruna da Hur suka ɗauki dutse suka ajiye wa Musa ya zauna a kai, su kuwa suka tsaya a gefen damansa da hagunsa suna tallafe da hannunsa sama. Suka tallafe su har faɗuwar rana. Joshua kuwa ya ragargazar da rundunar Amalekawa da takobi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka bamu na daga Marku Sura 11 aya 23. Marku Sura 11 aya 23. Hakika ina gaya muku, kowa ya ce wa dutsen nan, "Ka ciru ka faɗa teku," bai kuwa yi shakka a zuciyarsa ba, amma ya gaskanta abin da ya faɗa, haka kuma zai auku, sai a yi mishi shi. Marku Sura 11 aya 23. Hakika ina gaya muku, kowa ya ce wa dutsen nan, "Ka ciru ka faɗa teku," bai kuwa yi shakka a zuciyarsa ba, amma ya gaskanta abin da ya faɗi zai auku, sai a yi mashi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kan jawabinmu ya ce yadda ake magance tsaunuka kashi na biyu. Yadda ake magance tsaunuka kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, mun fara tattaunawa yadda za a yi da tsaunuka a jiya, kuma mun ambata cewa za mu iya ƙoƙarin gudu daga gare su ta hanyar juya musu baya ko kuma mu zagaya. Wato hanyoyi biyu da muka gani shine idan aka ga tsauni ko dutse sai a ja baya ko kuma a zagaya su. Kuma mun ga cewa zagayan nan ba tare da manufa ba ne, ɓata lokaci ne da ya kamata a yi amfani da su don hallaka su ga baki ɗaya. Ƙaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine idan aka gudu baya, to har yanzu damuwar tana nan tana jira wata rana. Idan kuwa aka zagaya, to an zagaya damuwan, amma har yanzu tana inda aka barta. Mun yi nuni da rashin amfanin waɗannan hanyoyin guda biyu wajen tunkarar tsaunuka da muke fuskanta. A yau za mu dubi wasu hanyoyi daban da za mu iya bi da duwatsu, wanda su ne wato tsaunuka, wanda su ne alamomin kalubalen rayuwa. Wata hanyar magance dutse ita ce ta hawansa, wato a hau kan bisa dutsen nan domin a ƙetare. Ko da yake yana iya zama da wahala, amma shi ne mafita mafi inganci, kamar yadda muka gani a karatun mu na yau. ‘Ya'yan Isra'ila da suke yawo sun fuskanci yaƙi mai tsanani da shiryayyen rundunar sojojin Amalekawa. Lallai dutse ne babba, wato yaƙin nan yana alaman dutse ne. Menene Musa ya yi bayan ya zaɓi Joshua ya zama shugaban sojoji kuma ya sa mutane su yi yaƙi? Sai shi Musa ya hau dutsen ya yi addu'a don Allah ya sa masa hannu, wato ya mara masa baya. Littafi Mai Tsarki A cikin Filibiya Sura 4 aya 6 zuwa 7, Filibiya Sura 4 aya 6 zuwa 7 ya ce, "Ku yi hankali ba don kome ba, amma a cikin kowane abu, ta wurin addu'a da roko tare da godiya, ku bar roke-rokenku su sanu ga Allah," wato su sadu ga Allah. "Salama kuwa ta Allah, wadda ta fi gaban ganewa duka, za ta kiyaye zukatanku da tunaninku cikin Almasihu Yesu." Ayar da ke sama inda muka karanta a Filibiya Sura 4 6 da 7, Filibiya Sura 4 6 da 7, wannan aya ya faɗi mahimmancin addu'a sa'ad da muke fuskanci kalubale na rayuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi kyawawan hanyoyin maganta tsaunuka, kamar yadda ayarmu ta tunawa ta yau ta faɗa mana. Wato, kaunataccen Ubangiji, addu'a ita ce tsiri da za a yi amfani da shi domin a yi nasara ga duk wani tsauni ko dutse da ake fuskanta. Masoyi, kowane irin yanayin dutse da ake fuskanta wanda ke nuni da matsala, wato in mun yi maganan dutse a nan ba wai dutsen da ake gani zahiri ba, a'a, amma kamani ne na nuna irin matsala da mutum yake fuskanta. Don haka ana gaya mana cewa kowane irin yanayin dutse da ake fuskanta, to, a tattauna shi da Allah kamar yadda Musa ya yi a nasinmu na yau, kuma za a ga cewa duk wannan dutse ya ɓace a gaban kaunatattu. Kaunataccen Ubangiji, wata hanyar magance dutse ita ce ta gundura rami ta cikinsa, wato hanya na biyu da za a maganta dutse, mun ce ɗaya shine a hau bisa dutsen a ketare. Yanzu na biyun shine ana cewa mu haka rami, mu haka rami, mu gundura rami ta cikinsa. Wannan zai haifar da rami ta inda za a iya shiga a wuce cikin dutsen nan a koma gefe, wato ɗayan ɓangare, kuma a shiga ƙasar alkawari. Idan muka dubi Fitowa Sura 14 daga 21 zuwa 28, mu karanta zai ba mu karin bayani. Fitowa Sura 14 aya 21 zuwa 28, a karanta shi. Ubangiji ya yi hanya ta cikin Bahar Maliya, wato idan muka ji Bahar Maliyan nan yana maganan Jan Teku kenan. Ubangiji ya yi hanya ta cikin Bahar Maliya domin Isra'ilawa su bi ta, kuma zai iya yin haka a rayuwarku akai-akai. Za ku shawo kan kowane kalubale na rayuwa cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Kaunataccen Ubangiji, abin fahimta a nan shine a fahimci cewa idan Ubangiji har ya iya yin hanya cikin Jan Teku da ake kira Bahar Maliya, to menene abin da zai gaggare shi? Har ma Isra'ilawa sun yi yawo akan busasshen ƙasa, amma cikin wannan teku. Don haka wannan yana shaida kuma yana ƙarfafa mu cewa ko da wane irin tsauni ake fuskanta ko dutse, to Ubangiji Allah yana iya kawo da shi. Kuma an yi furci cewa za a shawo kan kowane kalubale na rayuwa da ake ciki a cikin sunan Yesu, wato za a yi nasara. Bari ya kasance haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu, mataki ne aka ba mu mu ɗauka. Matakin nan kuma ya ce mu gina bagadin addu'a ga Allah. Yau kuma za ku sami nasara a kan kowane dutse da ke hanyarku cikin sunan Yesu Mai girma, amin. Mataki, mu gina bagadin addu'a ga Allah, yau kuma za a sami nasara akan kowane dutse da ke gabar kaunatattu a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Farawa Sura 12 har zuwa Sura 14. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, Farawa Sura 12 har zuwa Sura 14. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi muka ga wannan rana, ya kuma yi mana karin jawabi akan yadda za mu magance duk wani tsaunuka ko wani dutse wanda suke a madadin ƙalubalai na rayuwa, yadda za mu fuskance su mu yi nasara. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da ganewa. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu nasara. Bari wannan rana ya zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.
My life is in you. Oh,
Ba shakka rayuwarmu ya kasance cikin Yesu. Lalle muna bukatar sa domin nasara. Murnarmu tana cikin Yesu, farin cikinmu na cikin Yesu.